Ka zo ɗauka wata ƙungiya ko Gurmaɗa ko Jamus ko Kudu, ai dole ne in yana gidan Ɓamɓarewa ko gidan Ali Zuma ko gidan Ɗanliti, eh, Ɗanliti, eh, muna son wani ya je wuri kaza, mi an magana ka. Da Ali Zuma, muna son wani ya je wuri kaza, mi an magana ka. Ɓamɓarewa, muna son wani kaza ya je wuri kaza, mi an magana ka. To sun mai da kansu banza, sun sama zuciyoyinsu hasada, ya za a yi haka da
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci kan tsallaka ya zaƙulo makaɗa ko masu kallon dambe. Wannan rana ta Talata, ko mu ce Laraba ko?
Laraba yau.
Wanda ya daidai da 11 ga watan tara shekara ta 2024, ga mu mun zaƙulo Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, a wani shiri na musamman wanda za mu tattauna da shi a wannan rana. Masu kallo, za mu so ku biyo mu domin kallon wannan shiri har ƙarshe domin ku ji abin da mu tattauna da Labaran Ɗan Gwamba. Abubuwa ne wanda ɓangare daban-daban za mu tsakuro a wannan shiri. Alhaji Labaran, barkanka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Haji Ali Muhammad.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, na san kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in.
Na'am.
Na san wannan shiri shiri ne wanda za mu iya cewa yakan ba wa masu kasuwanci dama domin su shigo su tallata hajarsu a wannan shiri.
Gaskiya ne.
Mai kuli-kuli ne, mai sai da magi ne, mai sai da motoci ne, mai duk abin da kake sayarwa.
Gaskiya ne. Insha Allah. Insha Allah.
Akwai lambobin wayan mu in kana so a tallata maka hajarka, ko shago kake da shi, ko me kake sana'a.
Gaskiya ne. Shakka babu.
In kana so mu tallata maka hajarka, wannan shiri a buɗe yake domin mu je mu tallata maka hajarka a wannan shiri namu.
Insha Allah.
Lambar wayan mu kawai zaka ɗauka, in kana so mu tallata maka hajarka zaka kira mu ka faɗi yadda kake so mu gaya maka tsarin, sai mu tallata maka hajarka.
Insha Allah.
To Labaran Ɗan Gwamba, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka Na san kai makaɗin maza ne.
To masha Allah, barka. Insha Allah.
Za mu fara da wasan da za a fara fafatawa a wannan gidan dambe ranar Ladi.
To.
Gidan dambe Idris Ɓamɓarewa.
Na'am.
Kafin mu tsunduma wannan dan taɓa kalashe ne za mu ba su.
Na'am.
Kafin mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in, akwai a wannan shiri za mu taɓo har firar da muka yi da Isu Shandam a cikin wannan shiri. Sannan za mu taɓo kisan da ya ciye wa a shagon Amadi kisa uku ba ko ɗaya, da kuma wasu dai batutuwa daban-daban idan kuka biyo mu cikin wannan shiri.
Masha Allah.
To Alhaji Bar Dan Gwamba, wannan wasa da za a yi a wannan gidan dambe na ranar Ladi, akwai wasanni daban-daban kusan guda huɗu kuma duk na kuɗi mai tsoka.
Na'am.
Wasan farko akwai wasan Garko Kurma da Coronavirus. Dambe ₦100,000. Akwai wasan Garkuwan Cindo da Bahagon 'Yan Sanda wanda ake fafatawa a yi kare jini biri jini. Shi ma dambe ne na ₦100,000. Sannan akwai damben Ushu Shagon Inda da kuma shagon na Aisha, ba autan na Aisha ba, mai gidan yawa, Mai gidan autan na Aisha.
Ainihin shagon na Aisha. Mai gidan Autan na Aisha.
Shi ma dambe na ₦100,000. Sannan akwai damben ɗan Aliyun ɗan Shago da wannan yaron shagon wane ne sunansa wannan, da a maimaita damben ɗan Aliyu da Bahagon wannan, Bahagon Wuta Wuta.
Bahagon Wuta Wuta, Bahagon Aliyu.
Wuta Wuta, Bahagon Aliyu. Da Gurma da shi ma damben ₦100,000.
Gaskiya ne.
Sannan akwai damben Sakwara, dan ka san Gurma da sun ji zafin kisa nan fa da
Da Sakwara yawa.
Da Sakwara yawa, ka san sun yi alwashi.
Bahago.
Dukan sun yi alwashi a ranar da muka tattauna da su.
Ƙwarai kuwa.
Kowa wannan ya ce in yi aka yi kisa, in yi duka bi ba a faɗi ba, baya son kisan. Wannan kuma ya ce a idan yayi a cikin minti 1 ko sakwanni zai buge Sakwara. To sai Allah ba da Sakwara sa, ka san ita dan buɗa ne.
Gaskiya ne.
Ce mai ciki.
Insha Allah.
To akwai damban Sakwara din za a fafata dogon dogon Mai Takwasara.
Kuma again.
Again.
To.
Shi ma damban ₦100,000, dan shi Sakwara ya ce shi ba wai dogon dogon mai, shi Sakwaran yake hari in Mai Takwasaran yake hari.
Mai Takwasara.
To don haka a wannan dambe da muka lissafa guda kusan huɗu zuwa biyar. Dan Kwamba, da wani za mu fara?
To. Ali, wa'annan damben da duk gaba ɗaya ba wanda ba dambe ne mai zafi ba. Amma mu fara da damben shagon na Aisha da Ali.
Da shagon na Aisha da Da Ushu shagon Inda.
Da Ushu. Yawwa.
To ka san dai Ushu yaro ne wanda yake bugawa Jamus dambe kuma yana da zafi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma shagon na Aisha yaro ne wanda yake buga Gurmada kuma yana da zafi.
Ƙwarai kuwa, Ali.
To a hasashe, dan Gwamba, da kake ganin wannan dambe? Ka gani autan na Aisha yanda yawa autan Autan Makaɗa wannan satin. Wanda dambe ta zo an yi muguwar kisa, wanda ke gaskiya duk wanda yake gidan da zai dan tausaya a watan yan biyar a kisan da aka yi masa.
Eh, to ai ita kisa ni kan ban tausaya masa ba. Don kisa zuwa take yi.
Shi ma ya irinsa.
Ya shayi ba To.
Yawwa, ga kuma haka ne gaskiya. To ya kake kallon damban na autan?
To na farko dai
Shagon Aisha da Ushu.
Shagon na Aisha da Ushu, abinda nake hasashe a damben nan in dai da kamar sun ka saba yi ne, to damben nan ba zai daɗe ba.
Tunda kowa mai ba mai jira bane.
Mai rabo zai ɗauki rabonsa. Saboda na farko Ushu bai gudu. Shagon na Aisha bai gudu. Sannan kowannen su so yake kawai ayi a gama.
Ai a gama, gaskiya ne.
To wannan damben dai tsakani da Allah dambe ne wanda ya zamanto zai wanke ma 'yan kallo zuciyarsu, don saboda yanzu za a yi ta ta ƙare insha Allah. Babu kisa, babu wani nuku-nuku cikin wannan damben.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To masu kallo, ku biyo mu a comment domin ku gaya mana ra'ayinku tsakanin Ushu Shagon Inda da kuma Shagon na Aisha na ɓangaren wato Gurmada.
Gaskiya ne.
Labaran dan Gwamba.
Na'am.
Akwai damban da aka daɗe ba a yi shi a wannan gidan damban ba.
Na'am.
Shine damban Bahagon 'Yan Sanda da tsohon sarki Garkuwan Cindo.
Haka yake.
Ya kake kallon wannan dambe? Dambe ne wanda kusan zamu iya cewa kowa ba mai jira bane.
Kowa ba mai jira bane ba. To lallai wannan damben shi ma dai dambe ne wanda ya zamanto akwai aiki babba tsakanin Gurumada da Jamus. Abinda a babban aiki, garkuwa baya gudun Bahagon 'Yan Sanda. Bahagon 'Yan Sanda bai gudun garkuwa. Sannan cikin su ma babu wanda ya san kejar dambe, sai dai a yi ta ta ƙare, mai rabon ganin baɗi ya gani.
Gaskiya ne.
To dambe ne wanda ya zama ta tsohon kai da tsohon kai, ka koga za a goga ke.
Za a goga. Gaskiya ne.
Insha Allah.
Shi ma masu kallo, ku biyo mu a comment domin ku gaya mana ra'ayinku damben Garkuwan Cindo da kuma Bahagon 'Yan Sanda, ɓangaren Gurmada, Kudawan dambe da kuma su jama'an dambe.
Insha Allah.
Bara mu ɗauki damben wato shi Sakwara Shagon Habu da kuma dogon Mai Takwasara.
Na'am.
Damben ba taɓa yin sa ko an taɓa yi?
Ban taɓa ganin damben nan ba. Ban taɓa ganin an yi shi ba shi ma.
To ya kake kallon damben?
To damben nan dai akwai ƙalubale. Abinda a ƙalubalen damben nan yanzu dai Sakwara ya huro ma Guruma da wuta.
Ya huro musu wuta, gaskiya.
Ko ba haka ba? To a irin damben Sakwara da damben yaron nan, ni hasashen da nake ko yanzu kamar yana ya dan sama Guruma da wutar zafi, ruwan zafi a ko yanzu nan. Saboda shi wancan yaron dai shi ma gani yake iya samu Sakwara kamar ya samu tuwo, to kuma yanzu Sakwara Yawwa, to in dai har zai ce zai ya ga tuwo zai ci yanzu yanzu ya gama, da Sakwara ko ba a yi masa haka nan.
Kaga yanda ya kwashe da Alƙanin Bello ma.
Shi ma Sakwara in ya ɗauki yaron kaman gara, to shi kuma yana iya haɗuwa da hannu.
Shi ma yana iya tsinta kansa a ƙasa.
Yawwa, to kako ga shi ma dambe ne wanda ya zamanto sai an tashi mun gani.
Gaskiya ne.
Eh.
Labaran dan Gwamba, akwai damben da ake ganin kamar damben wasu suna ganin ta haɗu, wasu kuma suna ganin bata haɗu ba. Amma kai me ra'ayinka?
Damben wa da wa?
Shine damben coronavirus da Garkuwan Kurma.
Eh, damben ya haɗu. Ka san abin da sani ce ya haɗu?
A'a.
Na farko dai corona ko da aka ganin kamar wai ba ɗan dambe bane, wallahi corona ɗan dambe ne. Sannan ita sa'a idan ta
Eh, ai ba za mu a ce ba dan dambe, sai dai a ce ko yaro.
A'a. Bai yi yaro ba a Garkuwar Kurma. Gawa Ramadan ya fara koyon dambe?
Da corona ne, gaskiya ne, gaskiya.
Gawa ya fara sunan dambe? Ga corona ne.
Gaskiya ne.
Don corona ko ba a ce masa yaro ga harkar dambe. Sai dai inda sa'a ta gitta ko kuma kaddara tsotsayin dambe ta gitta shine kawai, amma ba magana wai yaranta ko tsoro ko a ce wai a'a ba Garkuwar Kurma yayi mai kaza yayi mai kaza, wannan duk ba shi bane ba. Dambe ne wanda ya zama to shi ma dai akwai aiki a gaban yan kallo. Insha Allah.
Dan Gwamba.
Na'am, Haji Ali.
Ka san damben corona da Garkuwan Kurma, shi ma damben ba taɓa yin sa ba.
Ba taɓa yi ba gaskiya.
Kuma dambe ne wanda ake ganin cewa Garkuwan Kurma yana da wayo, corona kuma shi yana da ɗan zafi.
To ka ko ga wayo ya haɗe da zafi, za a yi ta ta ƙare.
Za a yi ta ta ƙare.
Ko ba haka ba? Yawwa.
Damben ɗan Aliyu ɗan Shago da Bahagon ɗan Kanawa an yi shi wancan satin ba ta yi kisa ba. Wannan satin kuma an ta ƙara haɗawa.
Dawa dawa?
Da shi Bahagon ɗan Kanawa ɗan Aliyu.
Kuma again?
Eh.
Ta sake dawowa kuma?
Ta sake dawowa, eh.
To Allah ya ba mai rabo sa'a, amma dai damben nan
Dan kaga Bahagon Dan Kana ma yana kokarta dai da cewa bai daɗe dawo dambe ba.
Wallahi yana Wallahi yayi ƙoƙari ma.
Yana ƙoƙari gaskiya.
Don dambe da Ali, kamar yadda ya shekaru haka bai yi dambe ba, wallahi dambe da Dan Ali wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Yayi ƙoƙari sosai.
Sosai ma kuwa.
Insha Allah.
To masu kallo, kafin mu shiga cikin shirin, bara mu amshi wannan sako.
Masha Allah.
Jama'a, ina kowa fatan alheri. Sunana Yahaya Kumo daga nan Mararaba Heart Plaza. Ina sai da kayan waya da wayoyi na hannu a cikin sauƙi insha Allah. Duk ga mai buƙata zai tuntuɓe ni a namba na wanda zan faɗa. Kaman kobobin waya haka na iPhone ko Samsung su London use, inda ana magana ɓangaren London use ne dai kwaba na waya, insha Allah a kaf Maraban nan babu inda zaka samu a cikin sauƙin Allah da kuma ka samu abin da kake so in Allah da. In dai ka zo wurina zaka samu. In dai har ka ga ka zo wurina baka samu ba, to insha Allah in ke ganin sai dai ka nema a gaba. Don a dai a Maraban nan kan a Heart Plaza, in dai a kayan waya ne kan, insha Allah in dai ka zo wurina kam zaka samu a cikin sauƙi. Sannan kuma in kana buƙata, in ma baka Najeriya ko baka kusa baka gari, to insha Allah in ka mana waya zaka samu a cikin sauƙi. Kuma sannan duk abin da kake so in ka faɗa mana, in ma ba mu da shi, in Allah da za mu nema maka shi kuma za mu tura ma har inda kake. Sannan in kana Maraban nan, kamar misali kana buƙatan screen guard ko cover ko charger ko Bluetooth earpiece da sauransu da memory card da wasu abubuwa dai haka na waya, to idan ka tuntuɓe ni a namba na za ka samu. Sannan muna da wani branch a waje wanda in baka so ka shigo Maraba, insha Allah in ka tuntuɓe mu a address ɗin namu yana nan Halibis Plaza Junction na Medical Center. Muna da shago a wannan wurin. A can ma in ka jin Allah da zaka samu duk wani abin da kake buƙata kuma a cikin sauƙi in Allah ya. Namban waya na yanzu zan faɗe ta, 081 20 13 77 08. Sannan ga ɗaya namban 081 44 66 4449. Insha Allah in ka kira za a ɗaga, za a saurare ka kuma za a maka cikakken bayani duk abin da kake so in Allah da za a samu. Yauwa, abin nema ya samu. Kamar misali irin waya, wayoyin hannu haka sabi da sakan, duk ga mai buƙata ya tuntuɓe mu a wannan namba da muka ba da. Insha Allah za ka samu a cikin sauƙi kuma a hannun sari in Allah ya yarda. Duk kalar wayar da kake so in Allah, kama daga iPhone, Samsung, Joni, kowace irin waya ne, in dai wayar hannu ne, insha Allah in ka tuntuɓe mu a nan nambobin da muka kira za ka samu. Muna da branch branch da dama a cikin Heart Plaza, a wajen Heart Plaza muna da shi, a AYA muna da shi. Insha Allah idan ka zo
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Labaran Ɗan Gwamba.
Haji Ali.
Akwai fira da aka yi da Isu Shandam.
Na'am.
Na san ƙila kayo Isu Shandam kiɗa ko?
Ban taɓa wa Isu Shandam kiɗa ba don ba mu taɓa haɗuwa Ko so ɗaya ba, sai dai mu haɗu da shi lokacin da ya daina dambe.
Ba ku taɓa haɗuwa waje ɗaya ba? Ya daina muku haɗu da shi?
Eh.
Amma Shagon Amadi fa?
Shagon Amadi shi ma ban taɓa yi masa kiɗa gane gashi ba a gidan dambe gaskiya. Saboda lokacin da yake da sauran kafin ya bar dambe, to ba mu taɓa haɗewa ba.
Waje ɗaya.
Waje ɗaya, sai bayan ya daina muka Eh, insha Allah.
Sai bayan ya daina. Akwai fira da aka yi da Isu Shandam da ni.
Na'am.
Wanda ya ce kusan babu wanda bai tsince ba a Jamus. Duk wanda ya zo ya buge Isu Shandam fansa ya ɗauka.
Na'am.
Ya ce wa Shagon Amadi kisa uku babu ko ɗaya. Amma Shagon Amadi ya ce ba haka ba ne.
To Shagon Amadi shi ko ce ya?
Ya ce da farko da shi ya fara buge Shagon, shi ya fara buge Isu Shandam.
Ɗaya.
Sannan ya masa kisa biyu. Shi Isu Shandam ya masa kisa uku. Shi kuma Isu Shandam cewa kisa uku ya masa babu ko Eh.
Babu ko ɗaya. To ka gani dai a wannan wurin Ali ba zan iya zama Saboda kowanne babu wanda ya dambe gaba na.
alƙali ba.
Saboda kuma ba komai ba, Allah bai haɗa mu lokacin da suna yi.
Haka ne.
Amma wai ba kiɗa na ne bai zo level ɗinsu ba, a'a. Ai ba Hagun Dutsen Mari da yake abokin damben Amadi ne, ba abokin damben Isuhun Shandan ne. Gabana yayi dambe ba san adadi ba.
Gaskiya ne.
Eh, amma nan ba zan iya alƙalanci ba saboda ban ga.
Labaran Dan Gwamba.
Na'am, Haji Ali.
Akwai yanzu dai kana gani da dambe take tafiya.
Ina gani, Alhaji Ali.
An ci gaba wani wajen kuma an ci baya.
Haka yake.
Haka ne?
Mm.
Yanzu a yanda kake kallon dambe, kake ganin kuma yanda 'yan dambe suke. A naka hasashe ko naka tunani da kuma naka lissafin, Me kake ganin za a yi a dambe yanzu dambe ta wuce matsayin da take yanzu?
To, Haji Ali, abinda za a yi yanzu dambe ta wuce matsayin da take yanzu, ta ɗan ƙara bunƙasa, abu biyu ne.
To, menene da menene?
Na farko, wa'annan ƙungiyoyin gaba ɗaya babu wanda ke son wani.
To maganar ka ta zo iri ɗaya da ta ɓamɓarewa kenan.
Ni ina da hujja. Abinda a hujja ta shine, sai ka ji ɓamɓarewa ya zagi Ali Zuma. Ali Zuma ya zagi ɓamɓarewa. Ɗan Liti ya zagi ɓamɓarewa. Ɓamɓarewa ya zagi Ɗan Liti. Mutum guda ne na san cikinsu ni ban taɓa jin wata kalma mummuna tsakani ne da wani abokin ƙungiya ne ba, shine Aminu Goje. Amma da ana samun haɗin kai waɗannan mutum uku, tunda su ne a arewa kuma su ne manya, Ɗan Liti, Ali Zuma, Ɓamɓarewa, da kansu zai zama ɗaya.
Tunda kamar ma su ne ki su ne cibiyar.
Su ne Su ne cibiyar damben. Amma dukkan su wallahi ba mai son wani. In gaya maka kuma gaskiya, ka san dalili? Shine yau idan ɗan dambe yana gidan Ali Zuma, in ya zo gidan Ɓamɓarewa, Ali Zuma hushi zai yi, ya dinga zage-zage. Yau idan ɗan dambe yana nan gidan Ɓamɓarewa, ya tashi ya je gidan Ali Zuma, Ɓamɓarewa hushi zai yi. Uwa uba balantana ma Bashar Ɗan Liti. Dan shi uwa uba ma abin da ya ajiye kawai, duk ɗan damben da ya rena, inda son samun shi ne kada ya je ko. To kuma ita dambe ba haka take ba. Da suna zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wane turo mini wane da wane, ni ma ga wane da wane don sun yi kwana kaza gidana. Kai ma wane turo mini wane da wane, ni ma ga wane da wane nan.
Labaran ɗan gwamma, baran ɗan katsi da tsinin fashin ka.
Na'am.
Bara mu zo maganar Mamman Bashir Ɗanliti.
Na'am.
Yanzu ka ce yaron da ya rena. Misali, kana ganin inda a ce sauran ƙungiyoyin ma suna renon yara irin yadda shi yake reno, da kana ganin bata wuce haka ba yanzu? Misali, yanzu Ɗan Liti shi ya reni Ramadan.
Na'am.
Ko? Ɗan Liti shi ya reni Bahagon Sanin Kurna, ya zo ya biya Bahagon Sanin Kurna ya daina dambe.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Ɗan Liti shi ya tada su Corona. Corona ya zo aka san shi a duniya da sauran irin su bakwai bakwai. Yanzu kana da a ce misali ƙungiyoyin su ma suna renon yan dambe haka, da yanzu kana ganin yan damben masu lokaci ba su wuce haka ba?
To bari in gaya
A ce sauran ƙungiyoyin, wannan zai rena wancan, zai rena wancan, zai rena.
To bari in gaya maka wani abu ɗaya, Ali. Idan za ka reni ɗan dambe yana nan gidanka, kuma ɗan jihar ka ne, kuma ɗan garin ka ne, to za ka rene shi. Amma ɗan damben wani gari ka ɗauko shi ka rene shi, abu ne mai wuya. Saboda da ya fara ganin shi wani
Ya fara irga 20 tana koma 30.
Yawwa, da ya fara tasowa. Ai yanzu ka san sa'an min sa'an ɗan Liti game da su Ramadan, gari ɗaya suke ba.
Jiha ɗaya.
Jiha ɗaya suke kuma gari ɗaya suke. Corona ɗan kunya ne, ɗan jihar Kano ne. Ramadan ɗan Ɗan kwana huɗu ne.
ɗan kwana huɗu ne.
Sanin Bahagon Sanin Kurna ɗan kwana huɗu ne. Bakwai bakwai ɗan cikin garin Kano ne. Kaga dai wa'anga duk dai gaban ido na, ni ma da ina cikin wanda ya ba da gudunmuwa an kare ne su. To samun sa'ansa suna cikin yan garin, suna yan garin ne. Amma ina tabbatar maka cewa inda yana ɗauko ɗaya daga birnin Kebbi, ɗaya daga Katsina, ɗaya ya ɗauko shi na Abuja, ko ya ɗauko ɗaya a Lagos ko Mina, wallahi sai an samu wani ya yi masa tawaye. Da yana ɗan fara zama wani nan za ka ga fit.
Shi Ya ƙara gaba.
ya ƙara gaba. Sannan uwa uba, waɗanda ke ƙara lalata 'yan dambe babu kamar supporters. Da na zo ina liƙa maka goma goma yau, in liƙa maka goma goma gobe, to a tunani na ne in na azama doka dole ka bi.
Da farin ɗan gwamba.
Na'am.
Ka san wannan magana ne wanda ta daɗe tana ciwa ƙungiyoyi ɗin tuwa ƙwarya, kuma ta daɗe tana ciwa supporters ɗin ma tuwa ƙwarya.
Ƙwarai kuwa.
Wani sa'in zaka ga kan sai yayi kamar zai haɗu tsakanin supporters da ƙungiyoyin damben, sai kan ya bar ƙarya yayi wani waje. Yanzu wace hanya kake yanzu a bi? Bara mu ajiye magana supporters kuma bara mu da kansu ƙungiyoyin. Kai batu kace kansu ba a haɗe yake ba.
Ba kansu ba.
Yanzu wanne hanya kake ganin za a bi? Misali, in ka duba ɗan kallon jihar Nasarawa, abu ne mawuyaci zai tashi ya ɗauki jiki ya tafi daidai kallon dambe. Haka ɗan kallon damben daidai, abu ne mawuyaci zai tashi ya ɗauko jiki ya taho Maraba. To me ke ka hasadar?
Yawwa, ka sa abin da ke kawo hasadar tsakanin su? Shi ɓamɓarewa a yanzu kamar muna wurin ɓamɓarewa, da ya ji an ce gidan Ali Zuma ya cika yau, nashi ya yi lo, zuciyar shi ba za ta yi masa daɗi ba. Uwa uba a ce nan gidan ɓamɓarewa ya cika, Gidan Ali Zuma bai cika ba, zuciyarsa ba za ta yi masa daɗi ba. Uwa uba a ce wa'annan gidan damben suna cika kwana 2, gidan ɗan Liti ba zai cika ba, zuciyarsa ba za ta yi masa daɗi ba. Sannan abu ne mai sauƙi wanda za su bi in kamar kan suna haɗe, kowa ya ci gaba, sai sun cire hasada, sun cire son zuciya, kuma an cire son girma. In dai an ka cire wa'annan, mutum ya cire hasada, ya cire wani tunanin cewa gidan wani ya makale mini a makogaro, ya kuma cire cewa ni fa na kowa ne, to sai ga an samu maslaha. Yanzu abu ɗaya ne, yanzu ɗan Liti jami'a ce, gidan damben Ali Zuma yana bi, gidan ɓanɓarewa yana bi. To ka san abu ɗaya ne wanda za su yi, dukkan su kowane wasu sai ya cire son zuciya, don son zuciya ya musu yawa duk gaba ɗayansu.
To ya za a cire son zuciyar?
In zai yiwu, shawarar da zan ba da shi ne, na farko su haɗu su zama ƙungiya. Da zarar duk abin da an ka ce babu haɗin kai gare shi, babu yadda za a yi kai ya zo ɗaya. Ɗan Liti, Ali Zuma, ɓamɓarewa, yana da kyau a ce suna da kyaukyawar mu'amala wadda za su ci, za su tsaye su ga cewa a arewacin Najeriya dan ya ci gaba. In sun so zai yiwu, in ba su so ba sun kasa son zuciyarsu, wallahi.
Inda ta su haɗa kai ma ya zama abin ya tafi yanda kowa yake so, za ga har su gwamnati ma ta shigo za ta iya
Baka san wani abu ba. Yanzu duk rashin haɗin kansa shi ya ƙara kawo ma dambe ci baya. Abinda ko an magana na shine, yau ɓamɓarewa in ɗan dambe guda yana gidansa mai kyau, Ali Zuma ya ce yana so ne, ko kuma ɗan Liti yana so ne, sai je a rayuwarsa kamar an kashe masa gida.
Labaran ɗan Gwamba.
Na'am.
A nawan lissafin da tunani, yanzu sai a ce ga wani ɗan dambe mai tashi a nan, a ce ga wasu 'yan dambe masu kyau a nan jihar Nasarawa. A 'yan damben ai suna da yawan da za su isa kowa.
Suna da yawan da
A ce akwai wani ɗan dambe masu dambe masu kyau a jihar Nasarawa, akwai wasu masu kyau a Kano, akwai wasu masu kyau a Katsina ko kuma Maraba Daidai. Idan ɗan dambe mai kyau yayi kamar wata ɗaya a nan, ai nan yanzu nan Maraba an gaji da shi. Idan ka ɗauke shi ka kai shi Kano, yanzu a Kano sabo ne. Shi ma na Kano sai ya ɗauko sai ya turo maka nasa.
To da ma ai
Da suna yin haka, ya kake gani?
Malam Ali, da ma gangaren da nake so in zo kenan ka fara shigowa ciki. To su abin da an matsalar su, su uku ɗin nan, da zarar suna riƙe da ɗan dambe, ba su ƙauna ya tashi daga gidansu ya je.
Tunda yanzu ɗan dambe duk tashansa in ya zauna gida ya wata ɗaya, wata 2, za ga wannan garin an gaji da shi.
Kai. Inda son samu ne, kowane ɗan dambe ihuhu in ya daɗe gauri sati biyu ana yi ana juyawa, ana yi ana juya, har ya sake dawowa inda yake.
Ya tafi wani Gaskiya ne.
To amma yau in ɓanɓarewa ɗan dambe guda mai kyau zai bar gida ne, sai ji bai ji daɗi ba in ya je gidan Ali Zuma ko ya je gidan Aliti ko ya je Katsina gidan Alhaji Aminu. To da suna irin wannan, yanzu kamar kaga tsarin ga da Alhaji Aminu ɗan Auta ya ɗauko tsakani da ɓanɓarewa, da haka suke yi.
Wannan ya turo wannan, wannan ya turo wannan.
Yawwa, da dambe ya ci gaba.
Gaskiya ne.
Da dambe ya ci gaba. Amma wai yan nan mutum uku ɗin, ni na fi ganin illar su, wallahi na fi ganin illar su tsakani da Allah.
Wato ɓanɓarewa, Ali Zuma da kuma Inda ya su haɗa kai, su ne cibiyar damben.
Ɗan Liti, ni na fi ganin illar su. Yawwa, to da sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kai wane zan azama wane kuɗi rana kaza. Ai Kano shi ba Lahadi ba, kowace rana akwai jama'a ko?
Kowace rana. Kowace rana ce.
Kowace rana, illa iyaka dai a ce shi ɓanɓare wannan Lahadi ya samu yan dambe guda huɗu ko uku masu kyau. Shi ma Ali Zuma yana da uku ko huɗu masu kyau, kowa zai ci kasuwar shi lafiya.
Labaran ɗan Gwamba.
Na'am.
Akwai wani abun mamaki ko wanda yake ƙara ciwa wannan dambe tuwo a ƙwarya. Amma kafin mu je kan wannan batu, bara mu sake amsa wannan saƙo.
Alaikum yan arewa, sunana Malam Dauda a Cowboknet, ni daga i3 Empire, Director na Business Development. Matsalolin da muke da shi a kasanmu a yanzu, duk wanda ba yi da abun yi zai zamanto da matsala. Abin da muke kawo ma al'umma shine business na i3 Empire. Now, business ɗin nan yana da magunguna wanda suke biyan bukatan arthritis, diabetes, blood pressure, mazan da ba su iya ba matansu abin da suke so, ga sunan dai. A turance muna kiran magungunan nan stem cell. Now, stem cell technology sabon discovery da duniyan ta samu a yanzu haka.
Wanda ke biyan bukatan duka cututtukan da mutum ya sani. It will give you all you need health wise. In fact, currently ina treating mutum da yake HIV. As heavy as HIV, za mu nuna maka yadda za ka making kuɗi a kan wannan abun. Every week muna biyan mutane. Mu za mu zo inda kake, mu zauna da ku, mu nuna muku yadda za ku yi a samu biyan buƙata banda zancen samun lafiyan jiki. Za ka iya same mu a nambobin da za mu sa a cikin wannan program. Website namu kuma www.i3empire.com. Niyanmu shine mu samu biyan bukatun mutane akan kudade, akan rashin lafiya. Na gode.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Dan Gwamba.
Na'am.
Wannan batu shine batu na supporters. Masu kallon dambe, su ƙungiyoyin dambe ko da yaushe suna korafi, suna kokawa cewa 'yan kallon dambe suna juya musu 'yan dambe. Misali yanzu a ce wannan dan dambe ne Gurin Maɗa, ko kuma wannan dan dambe ne Jamus Ko na kudu.
Ko na kudu.
Kai ƙungiya, kai kake ba da dan damben nan abinci, kai kake ci, kake daune, kai kake bashi kuɗin abinci, kai kake komai. Amma rana tsaka wai sai ƙungiya mai ƙungiyar supporters, wani ƙungiya daga cikin supporters sai ya ce dan damben ne ya bar garin da kake. To ƙungiyoyin dambe suna koka da irin wannan batu, suna ganin cewa kamar su supporters din kamar wani abu ne na ƙara lalata wasan, ko kuma wani abu ne na ƙara a sa ma wasan nan gaba ya durƙushe.
Su suka lalace.
To su suka lalace.
Su ƙungiyoyin su suka fara lalacewa. Ni ina da gidana, gidana ne. Wani ya zo ya mai shugabanci gidana, ai ba zai yiwu ba. Su suka lalace. Ya za a yi mutum uku kansu bai haɗu ba? To ai an ka samu ta ƙungiya can daban wadda take zama kamar ita issue ce, dole ai ta juya sai yadda take so. Amma ni ina tare da ɗan dambe kaza, ina ci da shi, ina sha da shi, kai ma haka, kai ma haka, kai ma haka. Rana tsakiya don kai supporters kana zuwa kai masa alheri, ƙauna ce fa. Kuma babu lallai, babu dole dole sai kai masa. Amma wanda ya fi zama ƙalubale ga ɗan dambe, babu kamar ƙungiya. In sun haɗa kansu sun kaza tsintsiya maɗauri yanke ɗaya, idan za a ɗauki ɗan dambe, su ƴan ƙungiyar nan na support, ai ba ɗan dambe za su kira direct ba. Inda su kansu haɗe ke, ƙungiyar Yawwa.
Ƙungiya za su kira. Haka ne.
Tunda su ma ai can ƙungiya ne ko? To su kuma nan ma ƙungiya ne. Ka isa ka shiga wata ƙungiya ba ka nemi izinin shiga ba?
Ba zai yiwu.
Yana yiwa? To su suka lalace. Da sun haɗe kansu ne, duk wani ɗan dambe da an ka zo ɗauka wata ƙungiya ko Gurmaɗa ko Jamus ko kudu, ai dole ne in yana gidan ɓanɓarewa ko gidan Ali Zuma ko gidan Ɗan Liti, ɗan Liti, muna son wani ya je wuri kaza, mi an maganar ka? Da Ali Zuma, muna son wani ya je wuri kaza, mi an magana ka? Ɓanɓarewa, muna son wani kaza ya je wuri kaza, mi an magana ka? To sun mai da kansu banza, sun sama zuciyoyinsu hasada. Ya za a yi hakan da bata faru gare su ba? Ko wacce tukunyar wani ba ta zafi, ba ta tafasa, tashi ba ta zafi.
Ta sama ba ta zafi ba.
Wannan su suka ɗauki abin da zafi.
Wannan kuma batun haka ne.
Su suka ɗauki abin da zafi.
Amma labaran ɗan Gwamba.
Na.
Wannan batu na ƙungiyar supporters da kuma ƙungiyar masu harkar damban.
Na. Na.
Su ne masu gidajen damba kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ya kake ganin za a gyara alaƙar? Ta zama alaƙar nan ta zama an zama uwa ɗaya uba, tunda duk bori ɗaya ake wa tsafi.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, ka san abin da za a yi? Ni fa ga nawa tunani kuma ga tawo wauta. Yana da kyau su su fara haɗa kansu, su ƙungiyoyin dambe. Ɓanɓarewa, Ali Zuma, Ɗan Liti, Aminu Ɗawuta, ba su muke da su a arewa ba?
Eh, su ne manyan dai.
To sai a jawo Aminu Goje sai a sashi. Idan sun ka sashi, za su tsaya su yi haɗa kansu, su yi mitin tsakaninsu da juna, kaza abba musu, kaza abba musu. Waye shugaban supporters? Mu kira shi rana kaza ya zo gidan, duk mu haɗu mu zo gidan wane. To mu ga abin da ba ma so, ga abin da muka so, kai ma ba mu korafin ka, mi abba ka so. To da zarar ya zamanto ita ƙungiyar supporters ta san hakkin ƙungiyar dambe, ƙungiyar dambe ta san hakkin ƙungiyar supporters, to babu yadda za a yi abu cikin kuskure.
Gaskiya ne.
Kuma wani girman kai da kamar kuma ko wani minahici, in dai ga ƙungiya, ai minahici ya ƙare. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To su suka ba da dama.
To muka ga ɗan Gwamba, hakan nan gaba zai kawo ci gaban damban, ko kuma kana ga nan gaba ga damban ma kila ya durƙushe?
Wala bari in gaya ma Ali, ka san nan gaba shekara 5 masu zuwa, dambe sai ta fi haka lalacewa in dai har ƙungiyoyi ba su haɗa kansu ba wallahi. Yanzu gidan ɗan Liti an samu matsala ta matsala Alasan da Guru Maɗa.
Da Dani.
Yawwa, to lokacin da an ka ce mai yan damben nan ina kuke son su je, sun ka ce Maraba ko? Inda ni ne ɗan Liti sai in kawo ido in sa. Ba na magana komai. Yana da Farfesu Kawoje. Uban Guru Maɗa ne. Kuma shi kaɗai Yawa, shi kaɗai in yawa magana, wato wane ni tare da za a yi ko kuma a yi ina son a yi gyara akan wannan abu.
Kuma suna communicating.
Wallahi farfesa shi kaɗai ya iso, shi ne uban Guru Maɗa ma gaba ɗaya.
Shine uban kowa da kowa ma Allah wannan yan gwamba.
To dattijo ne.
Tunda Harkar damba ai farfeso ya wuce a ce uban gurma da sai dai a ce uban kowa da kowa.
To Dattijo ne wanda ya zamanto a cikin su in ya ce ga abin da za a yi ba mai kware mai baya. Shi kaɗai ɗan Liti ya kira shi su yi magana cewa to ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Don har duniya babu wanda isa ya ce shi kaɗai ya isa, bai isa ba Wallahi.
Babu. Babu, babu.
To amma da zaran ɗan Liti ya kira mai gida farfeso, kaji kaji abin da ke faruwa, kila ƙarshen ta ma dai ka gani, dan Allah miye mafita? Shi dattijo ne yana ba shi shawarar banza?
Zai ba shi ta kirki.
Eh?
Zai ba shi ta kirki.
To a ce ta faru ne da Jamus, sai ya kira Baba na yan kuzo ko Katika, ba su ne dai ake gani
Baba na yan kuzo. su ne iyayen Jamus.
Iyayen Jamus ba.
Su ne iyayen Jamus.
Duk akwai mai gagararsa. Eh, yan kudu ne da ya kira Alhaji Tanko an wuce wurin.
Alhaji Tanko. Shi ma an yi mai kankat.
To amma ni ina jin kaina ba zan iya ce maka wane kaza ba, kai kana jin kanka ba za ka iya ce mini kaza ba. Ya za a yi al'amarinmu da muke so ya ci gaba ya ci gaba?
Ba zai ci gaba ba, zai
A wannan gaban ni na fi ganin ma laifin ɗan Liti akan kowa. Ka san dalili? Yau ɗan Liti duk ci gaba da ya fara zuwa a harkar dambe, ɗan Liti ya fara kawo shi.
Shi ya zo da shi, gaskiya ne.
Ko ka ƙi ɗan Liti ko ka so ɗan Liti, duk abin da ya fara kawo ci gaba, a sa kuɗi, a sa mota, ai a sa mashin, a sa menene, har aka kawo ana cin sarauta, ana yan da su samu kuɗi su yi walwala.
Ya dai kawo ci gaba a harkar sosai.
Ya kawo ci gaba ga harkar.
In ka duba in ka duba irin yadda ake a Niger, yanda kokowa ta ɗagu ta ci gaba ta kai wani matsayin da shugabanni sun shigo, shi ma ɗan Liti kamar ya ɗauko hanyar haka ɗin.
To amma shi matsalarsa guda ce, ɗan Liti duka ma wada ba gajiyawa ba ne. To shi bai iya duka ma kowa, ko yana nan kusa ya ji ne, ba ya iya duka ma kowa, shine problem ɗinsa. Amma wallahi tallahi da ɗan Liti da shi yana ganin kansa shi ba kowa ne ba, wallahi tallahi da ya a sanadiyar sama ya isa dambe ya je duk inda ake so ya je.
Gaskiya ne.
Yanzu ko ka so ko kakka so, ka yadda ko kakka yadda, ko kana Gurumada ko kana Jamus ko kana Bakude, ka san ɗan Liti ya taka rawar gani game da harkar dambe ya ci gaba.
harkar dambe Gaskiya ne. To masu kallo, kuna biye da mu a cikin wannan shiri namu na mu tattauna da ni Aliyu Muhammad da kuma Labaran Dan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, wanda muke tattauna da shi a wannan shiri namu na mu tattauna. Alhaji Labaran Dan Gwamba, duk da lokaci na hararar mu, 'yan mintuna kaɗan suka rage mana. A cikin wannan 'yan mintuna ɗin bara mu taɓo mu dawo kanku. Ku makaɗa.
To masha Allah.
Labaran Dan Gwamba, ku ma makaɗa kanku an ce kuna da naku matsalolin. Idan kun so abu ya gyaru, da ku za a haɗa a gyara. Idan kuma ba ku so ba, da ku za a haɗa a ɓata.
A'a.
Sai ka tambaye ni dalili.
To me dalili?
Yawwa, ku kanku mutane suna ganin cewa ku kanku makaɗa kamar kanku ba a haɗe yake ba.
Eh. Ka gama tambayar?
Na gama.
To ai mun fi ma kungiyoyi lalacewa.
To.
Ka san dalili?
Masu kallo suna jin ka.
Ali, Mu makaɗa mun fi kowa ma lalacewa.
Kar a ce ni na saka ka. To.
Yau ina nan gidan ɓanɓarewa. Idan muka samu matsala da ɓanɓarewa, idan yana so ma wani makaɗi, wannan makaɗin ba tambayar zai yi mi asanadiyan barin Labaran wurin nan ba. Sai dai shi ƙoƙarin kai, a'a ai abin nan da Labaran ka samu, ni ma zuwa ne ka in samu.
Kai ka gushe, shi ya shigo.
Eh, ni in ɗaga kawai ya zo ya faɗa. Rashin haɗin kai kenan na ɗaya. Na biyu, idan na bar gari ka zo, wani makaɗi ya zo, to shi fa wannan makaɗin da ya zo ya maye gurbi na, babu wanda yake da haushi sai ni da na bar wajen. Haka muke.
Gaskiya ne.
Sannan uwa uba, rashin haɗin kai da wulaƙanta sana'a yana nan ɓangaren mu. Don saboda da zaran an ka ce mutum ya kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, ciki sai an samu na ƙwarai, sai an samu na banza.
Dan Gwamba, kuma a cikin ku Akalla yanzu makaɗa wanda za a ce sanannu ne sun kai mutum nawa a Najeriya masu kiɗan dambe?
Na. To mu aje, kar mu je ƙauye. Mu aje ɗaya birni. Yanzu a nan na farko dai akwai Baba Dan Moyi.
Haka ne.
Akwai Ashafa. Akwai ni. Masu dai zuwa su yi shakundo su zauna ga wuri kamar komai bai dame su ba. Mu uku ɗin nan ne.
Gaskiya ne.
Sai na baya da Allah ya kawo, akwai Yusufa, akwai Rafsu, duk dai a birni muke. To balantana su wa'ancan na ƙauye, su mai gida Jango, su Ali Kwasgara, su ba mai gida Ali Mai Lafiya, su Sarki Lahagu, wa'ancan duk a cire su, su ƙauye suke, sun fi son kiɗan ƙauye. Amma dai nan yanzu in za mu gyara mu wa'annan ne: na farko Dan Moyi, Ashafa, ni, Yusufa, Rabson.
Rabson.
Mu biyar ɗin nan in za mu sa kiɗan dambe mu ma ya ci gaba mu ne, in kuma za mu sa ya lalace kuma mu ne.
Dan Gwamba, me yasa kuma ba za ku ɗauko salo na transfer ba?
Na? Eh.
Kana nan ka je can gari kai sa ai wani garin ana san misali yanzu ai misali da aka je Katsina yanzu, kai sabo ne a Katsina.
Eh, a Katsina ka sabo ne.
Da Rafson zai zo nan garin, ai sabo ne a nan.
Eh, tun da ya daɗe bai
Da Yusuf zai taso daga Lagos ya je Kano, a Shafa ya je Lagos, ai duka sabi.
A Shafa shi kuma ya je Duka sababbi.
Me yasa ba za ku ɗauki wannan salo na transfer ba, a ce wannan ya je wannan garin ya sati da yaransa, wancan ma da yaransa zo nan sai sati, a bar kayan kiɗan kowa ya zo ya hau kayan kiɗan wani? Ka ce kuna zirga zirga da kayan kiɗa.
To Malam Ali, bari in ga maka wani abu. Shi da ma shi harkar kiɗa.
Kila da kuna yin haka da matsalolin da kake faɗa ɗin da yanzu sun ƙare.
Ba za su ƙare ba.
A to in hasara ce misali take shigo, ai da yanzu hasara ta ƙare. Tunda misali abin da nake samu a nan, kai ma ka zo ka samu.
To ba za ta
In daɗi nake ji ka gani, in ma wahala nake ji ka gani.
Ba za ta kawo ba. Ka san dalili?
A'a.
Ni idan na bar inda nake ganin nake, idan na je can ba zan samu abin da nake samu a nan ba.
To.
Wancan shi ma in ya bar inda yake ganin yake ba zai samu abin da ya samu a can ba. Haka abin ke ta Kuma shi arziki nufin Allah ne.
Ya gane.
Kaga na farko akwai Alhaji Musa Dan Gulbi, akwai Baba Ibrahim Dan Gulbi, akwai Baba Buben Dan Gulbi. Su in an ka ciccire su, su da tibe da tibe ne. Kaga na farko Dan Moyi yana cikin su, ga su sun zama su biyar ko? Eh. To mu yanzu a cire su da tiɓin ma, a bar su kawai gehe. Mu nan ya mu waɗanda annan na farko duk waɗanda annan cikin su ne kuma na ɗan fi su shekaru. To da za mu haɗa kan mu nan yara matasa, sai mu gyara ma tsofaffin can miyar su, wanda ya zama to dattijo ko baya kiɗa ya zo ya
Ko ya bar harkar.
Ko ya zo, in ya zo gidan dambe, ƙungiya dole sai ta san da shi, sai ta yi mai wani abu. To amma tun da mu ne yanzu mu da riƙe da ragama abin mu ne muka
Kaga ya zama harkar ka akwai fansho akwai gratuity kenan.
Yawwa, to amma To haka ne ke tafiya.
Amma yanzu ba fansho ba gratuity. To masu kallo, ka san an ce laifin daɗi karewa, Alhaji Labaran Gwamba.
Insha Allah Rabbi.
Kuma lokaci ne ya iso gare mu.
Insha Allah.
Masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, wannan shiri shiri ne wanda yake ba kowa dama na tallata hajarsa, da kan mai kuli-kuli, mai gurasa, mai gyada, mai duk abin da kake saida, shago ne, motoci ne, duk abin da kake saidawa kake harkansa a duniya. To idan ka ba mu tallan wannan haja taka, za mu tallata maka kuma a kuɗi mai sauƙi. Alhaji Labaran Dan Gwamba, cikin minti 1 zuwa minti 1.5, kar ka wuce haka, saboda lokaci da ta hara na ga lokaci na ta mana iya ta mana sigina.
To shikenan ba.
Me za ka rufe mana da shi?
To abin da zai zan ce zan rufe da shi, na farko ina roƙon ɓangare guda biyu da mu dibi Allah. Sana'an nan ba muna yin ta ne wai a ce lada ake samu ba, don a samu abin duniya ne, kuma duniya za a bar shi. Ƙungiyoyi, ni magana na ba ta da daɗi, amma ku yi haƙuri. Don Allah don Annabi ku samu hanyar da kun ka kafa kanku da kanku, kun ka zan tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. Mu ma makaɗa, don Allah in akwai da za a yi mu kafa kanmu mu zan tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, mu san ciwon wane, wane ya san ciwon mu, wane ya san ciwon wane. Da zarar ana haka nan matsalolin duniya duka za su ƙare, komai zai saitu. Amma da zarar babu wannan, wallahi tallahi sai a hankali.
Gaskiya ne.
Don haka ina wa kowa fatan alkhairi, na kuma gode.
To masu kallo, ƙarshen wannan shiri namu kenan a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 11 ga watan 9 shekara ta 2024. A kuma wannan lokaci muke cewa bi salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.